Kwamishina na Madina.
Eh.
Wannan wanda ya belin ɗan ƙwayan nan dai yayi murabus a ƙarshe.
Yoye murabus ko aka sauke shi?
Ban gane ba.
Ai ka ga duk wani zance ka ƙyale shi kawai, ko an rufe asirin wani Allah sai ya rufe nasa.
Kana da magana ne?
Eh, maganganu kai, amma tun da na gida ne sai mu ce mun yafe, Kano ce.
Ka san abin da ya faru kenan.
A Kano ce, mu bar komai a cikin gashinsa, kaza ba a fige ta sai an yanka ka malam.
Ka yi mamaki da kaji an ce ya murabus kenan.
Ya dan me zan yi mamaki? Mamakin da na yi kawai da ba ma a mamake shi ba.
Eh.
Yara su ta ɗirka ƙwaya ba mu san mai kawowa ba, sai a hankali ake ganewa. A nan ko ba komai a nan sai mu ce da Abba Gida Gida muna godiya.
To da yake ka ce Abba kana godiya, a nan shi ma gwamna Abba ya dan magana.
Ai na ji ya ce duk wanda ya gaji ma ya sauka.
Ya ce duk kwamishinan da ba zai iya ba in kujerar ta masa nauyi yana gilu-gilu da kai.
Maka cewa shi Abba na kirki ba ne, yawan mutanen da aka tura man ne kawai ga hinan eh kawai. Eh, kaga wani abin ai wata fansa sai gobe ga Allah ko?
Subhanallahi.
Eh, duk da hankali ta ya fito ba ga duniya ba ya ce shi ya san wahalar da yake sha.
Wato irin abin nan dan kurma yayi baki.
Eh, dan kurma baki, ai ka san kwatancen kurma. Eh, da dutse yake abin sa. Kaga mu ba ruwan mu. Jefa musu dutse su ga hanyar da za su bi Abba. Wurga musu dutse. Eh, maganin marasa gaskiya.
Sanata Barau yana raba ta kimanin buhu 40,000 ga Kanawa kyauta lokacin da gwamnatin Kano.
Kaga ran nan da muka yi magana da kai na ce so ma iko. Ai wannan yana abin sa kawai sai dai Allah. Ai babban wakili ne, Allah ya riga ya aiko mana bawa mai gaskiya. Wallahi ni har tausayin mutane nake masu kulla mashari.
Ban gane ba.
Eh, suna nan kaji mutane suna cewa ba za mu yi shi ba. Ai daman kaza daman kaza da iwawa na kaza bai shawara da ni ba. Kaji wani abin takaici. Yanzu ɗin nan kawai in ya kira ka ya ce ka je a baka trailer taki, shikenan dan Dawakin Tofa wani sai ya bata rai. Yace ai an bai Kabiru abu ba shawara da ni ba. Tunda aka haka sai na ka da shi. Wai wannan za a kayar. Kada mu da mutane ƙaryar banza kuna yawo, Allah ya yi ku ba ku yadda Allah ya yi wasu ba.
Kana nufin a gama haɗa kai da tugun da za a mai girma sanata ba za a yi nasara ba?
Duk a gama wallahi Allah zai yi sanata Barau. Allah yana yin Barau, mu ma muna yin Barau. Ba ruwan mu da wani zancen banza, zancen ƙarya, zancen iska. Kowa ya gaba galantoyinsa. Duniya da mai kai arziki, mu za ka yi wa ƙarya arziki? Eh, ka zo ka ɗebe kayan marayu ka dinga cewa na yi kuɗi, ai na kai kuɗi.
To wannan magana ce mai harshen da mu.
Ko ka ci bashin kuɗi, ai sun gane zancen su Kanawa. Har da mutane, mu za a yi wa gaya zancen a cuci marayu a ce an yi arziki.
Alhaji Garba, ko dai kun ɓata ne?
Kaga kai arziki ko ka shiga tsiya, ina ruwan wani da wani.
Na ce Alhaji Garba, ko dai kun ɓata da mutumin naka ne?
Muke yi Kabiru, Kano sai Barau, Najeriya sai Tinubu.
Na ji kana magana kuɗi, ko kun ɓata da mutumin naka ne?
Kowa san yana ra'ayi, wani mutum nake da shi kuma ni?
A'a, na ji ai kana magana kuɗi.
Kar kai wa kanka karambani, ba ruwa na. Ka bani in zace na cikin duhu rama na shiga. Eh, mu a ƙauyen muka matsu cikin mu ya kumbura sai mu zaga rama.
To a nan kuma mai gidan ruwa tsohon ɗan majalisar tarayya naka.
Ka ga ba wannan zaka faɗa ba, ka bani ni zan faɗa wannan labari na ne aiko. Sai ka ce ka ga Ganduje dai ana tabinsa da alkhairi.
Ban gane ba.
A to mai gidan ruwa ɗan gidan waye?
Ɗan gidan kansa ne.
Ɗan gidan Ganduje, au ɗan kansa ne?
Eh, ɗan kansa ne.
To kai ma ɗan kanka ne, wallahi ba za ka zage ni in ƙyale ka ba.
Ban gane ba.
Mu za ka zaga kiri-kiri baki da baki, yanzu Kabiru tsakana da kai haddacin mutunci.
A to ni dai na san ba Ganduje ne nema mai wannan matsayi ba.
A Allah ne ya bashi, amma an kallaci Kano, an kallaci mutuncin Kano da Ganduje.
Abotarsa ce can da shugaban jam'iyya bashi wannan matsayi.
Abota ce, to amma kake cewa ɗan kansa ne? Ka san ɗan kansa kuwa?
A
Yaran nan ba masu yawo da wuka su ƙwace waya su ne 'ya'yan kansu.
A to a gafarce ni, na janye kalmata.
To ka ba da haƙuri, kar ka kuma irin wannan.
Na janye kalmata Alhaji Garba.
Yawwa, mai gidan ruwa ya samu girma da ɗaukaka lokaci guda, Allah ba ya chief of staff na shugaban jam'iyya na ƙasa.
Wato yanzu ya fi Baba Ganduje matsayi.
Mutanen Dawakin Kudu muna godiya. Eh, to ai wannan kaga.
Eh.
Annaba nawa ne suka haifi annabawa?
Gaskiya.
Ha to ina ruwan Allah, ba daga jikin ɗanye ake fidda bushashe ba, fidda bushashe daga jikin ɗanye?
Wato yanzu dai jam'iyya ta dawo Dawakin Kudu.
Da jam'iyya ta dawo Dawakin Kudu, chief of staff, chief of staff, shugaba kenan mai na tsare-tsare da aiki.
Alhaji Garba.
Am.
Yanzu idan na jo na neman takarar majalisar tarayya ko jiha, na dan iya karɓowa nemi inda kake?
A'a, ba za mu yi wannan ba. Kar kai mana kazafi. Ba za ba ruwan mu, kowa ya je a zaɓe shi da halinsa.
Kai Alhaji Garba.
Ba ma rogo ba mata kai.
Ni ina munna ka samu naka ya samu zan samu kuma ka ce a'a.
Kaga, mu muna ɓangaren Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Amana aka danka mana ka ban mu mulki, amana mu raba da ita lafiya lau.
Eh.
Ya ka dora mana eh, kar ka sa a dinga lissafin dala kaza dala kaza. In da an cuce shi to shi yanzu ba zai cuta ba.
Eh.
Can ga suka da in da can an karɓe ma dala to shi yanzu ba zai ba da dala ba.
Na baba.
Eh, ba zai karɓi dala wani ce ai wannan za a yi ba, ba ruwan wani.
Na baba duniya almara.
Mai gidan ruwa muna taya ka murna, mutanen Dawakin Kudu barkan mu arziki, kun jire dan uwa ya shiga gari. Shi yasa na ce muku ku zo mu yi haƙuri mu kula da APC nan tana da rana.